ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Izziya na Almanufi Almisri rahimahullah, wanda ya mutu a shekara ta 939, wanda kuma in ba a manta ba muna cikin bayani akan abubuwa da suke a warware alola, wato abin da shafi na waqidul wudu, wanda bayani ya kawo mu akan abubuwan da suke abin da shafi bi ma'ana abin da hadathi din yake hana, bi ma'ana idan alolan mutum ta warware to waɗansu irin abubuwa ne mutum ba zai yi su ba. To yanzu malam zai ambata mana abin da aka haramta wa mutum ya yi su yayin da alolansa ta warware. Akwai kuma abin da an halalta masa yi ko da ba shi da alola, amma kuma musahabbi ne yi alola din. Wataƙila duk karatunmu zai biyo kai insha Allah. Allah mana jagoranci. Malam ya ce wa yahrumu ala al-muhdithi as-salatu, cewa wanda alolansa ta warware shine al-muhdith, ko kuma wanda yayi abin da yake wajabta masa wanka, shi ma ana kiransa muhdith. Domin shi kari akwai abin da ake kiransa wato al-hadathul asghar da kuma al-hadathul akbar. Shi wato abin da ake kiransa hadathul akbar shine wato karin da yake wajabta wa mutum yayi wanka, kaman janaba, kaman haida, kaman nifas, kaman abin da ya shafi fitan mani da makamantansu, wanda bayani zai zo nan gaba insha Allah. To amma yanzu dai yana magana akan ƙaramin hadathi. To duk kuma abin da babban hadathi ya hana, to ƙarami ma yana hanawa. Amma ana iya samun wani abun wato ƙaramin hadathi ya hana, babban hadathi ya hana a yi abun, amma kuma ƙaramin hadathi shi kuma bai hana ba, wanda za mu zo mu ji bayani insha Allah. To mana ce wa yahrumu ala al-muhdithi as-sala, wanda ke da hadathi, wato in ka ɗauki ƙaramin hadathi yana hana yin sallah. Idan ƙaramin hadathi ya hana sallah, to muka ce min babi aula babban hadathi ya hana sallah, saboda alhadathu as-sughra tandariju tahta alhadathi al-kubra. Idan mutum ya abin da shafi yayi jima'i, to ya fitar da mani, to wannan wato hukuncinsa shine ya samu babban kari. To wannan babban kari din tana haramta masa yin sallah. Bi mana a cikinta akwai abin da ƙaramin kari yake hanawa da kuma ƙarin babban kari din. An fahimta ko? Ana iya kuma samun abin da ƙaramin kari yake hanawa, amma kuma babban kari mene? Amma shi kuma babban kari yana hanawa da ƙari. Ina son kawo akasinsa, cewa ana iya samun abin da babban kari ke hanawa amma kuma ƙaramin kari baya hanawa. Kamar me kenan? Kamar karatun Alƙur'ani. Karatun Ƙur'ani hakan nan kawai ba tare da mutum ya shafe shi ba. Idan mutum baya da alula, kusan ijma'i ne, babu wanda ya saba cikin malamai kan cewa idan mutum a baya da alula to ya halatta ya karanta Alƙur'ani. Annabi ya kasance yana haka, sahabbai sun kasance suna haka, ga hadisi na cikin Sunan Abi Dawud. An fahimta ko? To saboda haka kenan idan mutum yana da ƙaramin kari yana iya karanta Alƙur'ani, amma yayin da yake da babban kari kuma ba zai karanta Alƙur'ani ba, ala khilaf. An gane ko? Mana ce asala, abin da ke nuni akan cewa wato idan mutum ya samu ƙaramin kari ko babban kari haramun ne a gare shi ya sallah, shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yaqbalu salata man ahdatha hatta yatawadda, cewa Allah subhanahu wataala baya karɓan sallan wanda yayi kari, sawa'un babba ne ko ƙarami, har sai ya alula. To kaga wannan sai yake nuna cewa Bai halatta a gare shi yayi mene bai sallah ba. Ko da shike kaman wasu malamai a malikiyance sun tafi cewa ma wanda ya sallah babu alula ya kafirta. Abin da suke nufi da wannan shine mutumin da ya yi sallah din ya halalta yin sallah babu alula, kamar yana nuna cewa wato alulan nan fa ba wajiba ba ce yayin da za a yi sallah. To wannan shine abin da ya kafirta shi. Amma in ya zama cewa ya yarda cewa alulan nan wajiba ce kuma sai bai yi ba saboda sakaci ko kuma kasalanci, to wannan ba zai kafirta ba, sai ya yi laifi mai girma. Allah ka tsare mu. Da kuma inda Allah yake cewa in kuntum junuban fatahharu, cewa in kun kasance masu janaba to ku yi mene? Ku yi abin da shafi tsarki, ku yi wanka. Farkon ayan kuma idza qumtum ila salah, in kun tashi zuwa ga sallah, sai ke nuna cewa ba za a yi sallah ba a har sai an mene, an tsarkaka daga ƙaramin kari da babban kari. Malai cewa tawahu, cewa hadasi, ƙaramin hadasi yana hana yin tawafi, kenan babba shi ya fi dacewa ya hana. Me yake nuna cewa akan ƙaramin hadafi, bi ma'ana wanda baya da alula, kamar kawai mu ce wanda baya da alula ya haramta a gare shi ya tsawafi. Me yake nuni akan haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je garin Makka domin ya yi aikin haji, yana isa abin da ya fara yi sai ya yi alula, yana yin alolan nan sai ya tsawafi. To sai nuna kenan cewa illan yin alolansa shine mene? Ita ce dan ya dawafi. Kenan yana nuna maka cewa fa dawafin nan ba a yin sa sai idan mutum na da alula. Wannan hadisi yana cikin sahihain. Sannan ya sake faɗa wa Aisha radiyallahu anha lokacin da jana'a abin da shafi haida ya zo mata, sai yake ce if'ali ma yaf'alu al-hajju ghayra alla tatufi bil baiti hatta tatuhuri, cewa ki duk wani abin da mai aikin haji yake yi, amma dai ba za ki yi dawafi ba a jikin ɗakin Allah har sai kin yi tsarki. Sai ki nuna cewa dawafi ba a yin sa sai idan mutum na da tsarki. Wannan kaɗan daga cikin dalilan Malikiya kenan. Malam ya ce wa sujudu tilawa, haka abin da ya shafi a wanda baya da alwala ba zai sujjadan abin da ya shafi tilawa na Alkur'ani ba, sawa'un yana karantawa da ka ko yana karantawa da Alkur'ani. Tun daman shi ɗaukan Ƙur'ani kamar dai zo nan gaba cewa sai mutum na da alwala ya ɗauki Alkur'ani. To amma yanzu mu ɗauka cewa yana karanta Ƙur'anin da ka, to shi wannan ma a shi wannan in ya zo kan sujjada, akwai sujjada guda 11 a wurin Malikiya a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai kuma riwaya ta abin da shafi Abdullahi ibn Wahab daga Imamu Malik, a ko ka ce riwayatul madaniyin, cewa mutanen Madina daga cikin mutanen daga cikin ɗaliban Imamu Malik sun rawaito cewa guda 15 ne, kamar da suke a mushafi abin da shafi bugun Madina za ga cewa guda 15 ne kenan, har da cikin abin da shafi al-mufassal a Malikiya cikin riwayatul madaniyin suna ganin za a yi wannan sujudu tilawa din. To yanzu dai ba magana akan guraren muke magana ba, muna magana ne akan halalcin yin sujudu tilawa ga wanda baya da alola. Muka ce bai halatta ba a gare shi ya sujudu tilawa yanda bai da alola. Ya halatta ya karanta Qur'ani ko da baya da alola, amma suka ce idan ya zo gurin sujudu tilawa din ba zai yi ba, tunda da mun sujudu tilawa ba dole ba ce, tana cikin sunnoni, ko kuma ka ce tana cikin mata tsawai, abu ne shafi nafilfilu, haka suke sata a cikin babin nafila ne, babin nawafil take zuwa ita sujudu tilawa. Kenan ba wajiba ba ne, sai saboda Sayyidina Umar ya yi sujjada yayin da ya karanta abin da shafi aya wanda a cikin tagar sujjada, a wata rana kuma wata juma'a da ya zo sai ya ƙi, sai ke nuna cewa ba wajibi ba ne. An fahimta ko? To abin da ke nuni akan cewa sujudu tilawa ba za a yi ta ba a sai an yi alola shine kiyasinta akan sallah. Tunda wani lokaci in ana magana akan sallah sai a ce as-sujud, ko kuma ana magana akan sallah sai a ce ar-ruku, ko ana magana akan sallah sai a ce al-qiyam. Bi ma'ana sallah din ana kiranta da waɗannan sunaye, cewa ana kiranta da as-sujud da kuma al-qiyam. Kuma ba a taɓa samu an yi sujada wa Allah babu mene ba, babu alwala ba. Saboda haka to a nan ma ba za a yi wa Allah sujada babu alwala ba. An gane ko? Allah subhanahu wataala Ana so yayin da zaka masa sujjada ka zama kana cikin tsarki, saboda babu wata ibadan da ta kai kai sujjada wa Allah subhanahu wataala, to bai dace ka yi ta baka da alula ba. Ina fata mun gane tawjihi na Malikiya ko? Na'am. Mala ce wa sujudu sahwi, hakan nan mutum ba zai sujada ta rafkanuwa ba yayin da bayi da alula. Ta yaya kuma mutumin da yake sallah sai ya rafkanuwa? Ai da bana da alula kenan. A'a, malam yana maganan wanda ya manta da sujadan ba'adi, bi ma'ana sujadan da ake yin ta bayan sallama. Ai in ba ku manta ba, mun wuce a cikin Lahallari wanda muka karanta shi a baya kan cewa mutum yana iya yin sujjada ta bayan sallah ko da bayan shekara guda ne, ko da bayan shekara guda ne. To muƙaddara ba bayan shekara guda ba ne, bayan wata guda kawai da ya zo sai ya tuna cewa fa ai wato a cikin sallan azahar ta jiya ko wata guda da ya wuce a baya, ai na manta ban yi kaza ba, sujudan ba'adi kuma yanzu zan yi. To kawai bai da Allah sai ya ce ai shikenan bari in sujada, to shine ba yadda masa ba. An fahimta ko? Amma in ya zama cewa ya tuna a kansa akwai sujadan bayan sallama, to kawai shikenan sai ya je ya alula, sai ya faɗi wa Allah subhanahu wataala, sai ya sujada guda biyu, sai ya tahiya, sai ya sallama a malikiyance, ko kuma ba tare da ya tahiyan ba a wata riwaya. An fahimta ko? Malam ce wa mashu al-mushafi biyadihi aw bi'udin wa hamluhu bi kharitatin aw ilaqa, cewa ya haramta ga wanda bai da alola ya shafi Alƙur'ani mai girma da hannunsa. Ya da ma'anan shafa shine ɗauka haka, ka ɗauka ka karanta. To wannan abin da ya shafi bai halatta ba, haramun ne. Haramun ne ga wanda bai da alola ya shafi Alƙur'ani mai girma. An fahimta ko? Biyadihi, malam ce da hannunsa ne, aw bi'udin, ko kuma da sanda ne. An ka ce sanda za ka iya cewa kamar tsinki haka, kana nuna shi sai kana buɗe shafin da shi kenan. To wannan shi ma bai halatta ba, in ji malam. Wa hamluhu bi kharita, hakan nan kuma bai halatta ba mutum ya ɗauke shi a cikin gafaka. Suka ce ma'anan kharita ita ce wa wani irin leda da ake yin sa na fata, bi ma'ana wani irin buhu ne na fata wanda ake yin sa da fata ko kuma abin da shafi makamancin fata ɗin. To mu muna kiransa gafaka a karatun allo. Wanda ya karatun allo ya san gafaka shine abin da ake yin sa da fata, ana sa Alkur'ani sai a rataye shi. An fahimta ko? To bai halatta ka ɗauke shi a cikin gafaka ba. Au ilaqa, ko kuma ka ɗauke shi a jikin maratayi kamar faifai haka, ko kuma irin rataye takobi da ake sai ka sa sai ka rataye shi a jikin kafaɗanka. To wannan duk bai halatta ka yi shi ba, in ji malam. A me yake nuni akan haramcin shafan Alkur'ani ga wanda baya da alwala? Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, la yamassuhu illa al-mutahharun. Domin farkon siyakin ayan, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun tanzilun min rabbil alamin. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun, la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Haka innahu laqur'an, an ambaci Alqur'ani ko, laqur'anun karim fi kitabin maknun, yana cikin lauhil mahfuz. To la yamassuhu hu din yana komawa zuwa ga Alqur'ani tunda siyakin nashi ne, kamar da aka faɗa game da abin da shafi kisan Annabi Nuhu da annabin Allah Ibrahim, cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Kaga Ibrahim an ambace shi ko, narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi. Tauhidin waye? Shin yana kuma ga wanda aka yi siyaki don shi, shine annabin Allah Ibrahim, ko kuma ila aqrabi madhkur, wanda aka ambace shi a kusa, wanda shine annabin Allah Annabi Nuhu? To ne guda ɗaya. Duka malamai sun tattauna. Ibn Kathir ya rajjaha na farkon, shi kuma Imam al-Mufassirin Ibn Jarir Tabari Shi kuma ya rajjaha na biyu. To ana samun wannan saɓanin dama. To saboda haka su jumhurin malamai sun tafi cewa damiri yana komawa zuwa ga Alkur'ani ne. Saboda haka kenan Ƙur'ani ba za ka shafe shi ba har sai idan kana da alola, sai kana da tsarki, domin innahu laqur'anun karim la fi kitabin maknun, ko yake cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu, sai ce ba mai shafansa illa almutahharun, cewa sai masu tsarki. To nan ma dai an sake samun tattaunawa cewa su waye masu tsarkin nan. Idan muka ce masu tsarki mala'iku ne, to mala'iku su ne masu shafan Alƙur'ani mai girma. Saboda haka kai ma ana maka ishara, mai shafa Alƙur'ani mai girma mala'ika ne kuma mai tsarki ne, to kai ma bai dace ka shafe shi ba sai kana tsarki. Mun gane wannan istidlalin, cewa kaman ana dukan abin da shafi tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Yawwa, cewa mala'ikun nan fa da darajansu da suwaye ba la ya'suna Allah ma amarahum, to ba sa shafan Alkur'ani sai suna da tsarki. To kai kuma min babi aula ka shafe shi, kar ka shafe shi sai kana da tsarki. Mun gane istidlalin ko? To wannan dai istidlalin jumhur ne da suke. Sannan ka ce shi ma yana kuma Lauhil Mahfuz, shi ma nafsu shay. In dai Lauhil Mahfuz ba za a shafe shi ba abin da ya shafi sai ga mai tsarki, to kasantuwa akai Alkur'ani a cikinsa, to idan Ƙur'anin shi aka kawo maka shi aka daga Lauhil Mahfuz zuwa gare ka, to ashe kenan in dai yana cikin abin da ya shafi Lauhil Mahfuz, ba za a shafi Lauhil Mahfuz ba sai ga mai tsarki. To ashe mun babi aula kuma idan ya zo zuwa gare mu kar mu shafe shi sai muna da tsarki. Ana fata mun gane istidlalin Malikiya da kuma ko in ce jumhur ma, saboda wanda suka saba a wannan matsala sai Zahiriya, suka ce sawa'un mutuna da alwala ko ba da alwala zai iya shafan Alƙur'ani mai girma. An fahimta ko? To wannan shine abin da malam ya faɗa. A yaya kuma shafan Alƙur'ani wanda yake jikin waya, wato al-mushaf al-elektroni, al-mushaf al-elektroni, shi mutum zai iya shafan Ƙur'ani wanda yake jikin waya ko kuma ba zai iya shafa ba? To wannan shi ma akwai abin da shafi ce na kuce sosai, amma abin da malamai suka tafi, wanda fatawan manya-manya daga cikin malamai wanda na iya tunawa akwai Sa'ad Shathiri da makamantansu, suna ganin cewa wannan ba zai shiga cikin abin da shafi abin da haka ma Aliyu Farkus, wannan Aljazairi, shi ma lallai na taɓa karanta fatawansa kan cewa lallai wannan Ƙur'ani da ke cikin waya baya buƙatan sai ka yi alwala ka shafe shi, saboda asali ma ba shafa ba ne, saboda abubuwa ne kawai na caki-caki da abin da ya shafi dabdabat, a baya da wani haƙiƙani. Sannan kuma mun ɗauka mana haƙiƙani, akwai kwalba a saman sa, kwalban ita ma akwai wata kwalban a samanta, saboda haka baya ɗaukan shafan Alƙur'ani. Amma wanda malamai suke cewa yayin da yake buɗe to ba za a shiga da shi bayan gida ba, yayin da aka rufe ya zama cewa ba a ganin ayoyin Alƙur'ani, shi kenan za a iya shiga da shi bayan gida. Ina fata mun gane wannan. Mala ce wa yajuzu mashul lawhi lil muallimi wal muta'allim, cewa ya halatta abin da ya shafi a wanda yake karantar da Alkur'ani mai girma, malami kenan, malamin hadda ko malamin islamiyya, to ya halatta ya ɗauki Alkur'ani, ko da ke mana ce Allah, amma dai Ƙur'ani kawai. Ya halatta ya ɗauki Alkur'ani, ba dole ma, ba wai dole sai allo ba. Ya halatta mutum ya ɗauki Alkur'ani mai girma a inda karantarwa yake yi, kamar yadda ɗalibi mai neman ilimin Alkur'ani domin ya haddace shi, shi ma ya halatta ya ɗauki Alkur'ani ya karanta shi. An fahimta ko? Saboda tagliban li hadhihi maslaha, maslahat at-ta'lim wad-dinu, yani wa dinuna يراعي مصلحة التعليم ويخفف عليها ما لا يخفف في غيرها. Saboda wato dubi da abin da shafi buƙata mai tsanani na a samu mahaddatan Alkur'ani mai girma, a samu masana Alkur'ani mai girma, sai aka ba da wannan rangwami din saboda al'usru wa umumul balwa, saboda kawar da tsanani da kuma abin da ya shafi umumul balwa, shine abin da yake kowa da kowa har yana bukatan ya haddace Alkur'ani mai girma.
Ni ma ina buƙatar na haddace Alƙur'ani mai girma, kai ma kana buƙatar ɗanka ya haddace Alƙur'ani mai girma. To saboda haka kenan, tunda ko ana buƙata haka, to lalle ya zama wajibi a samu rangwame. Ita dama shari'a haka take, duk sanda aka samu abu ne shafi tsanani, wa shar'u min aslihi qad yusra min aslihi wa inda ali tara, cewa asalin shari'a ma gabaki ɗayanta mai sauƙi ne. To hakan nan kuma duk inda aka samu tsanani, to shari'a tana ƙara sauƙaƙewa. Allah ka ƙara sauƙaƙa mana. Saboda haka kenan, daga cikin abu ne shafi asbabu taisir, abubuwan ko ka ce asbabu taisir, abubuwan da suke sa a yi samu sauƙi a cikin shari'a, su ne abubuwa ne guda bakwai. Na farkon su, idan mutum ya manta ya kuskure, to an yafe masa, an sauƙaƙa masa. Hakan nan idan mutum ya yi kuskure, ya yi mantuwa, shi ma mantuwa idan mutum ya faɗa abu da mantuwa, shi ma an ɗauke masa alƙalami. Kamar yadda idan mutum aka tilasta masa ko ya yi abin da ba daidai ba, to shi ma an ɗauke masa alƙalami. Da abin da ya shafi halin tafiya, shi ma yana sababa a yi rangwami. Kamar yadda idan mutum yake halin rashin lafiya, shi ma yana sababa a yi rangwami. Kamar yadda aka samu tawaya na halitta kamar mata, mace ana mata rangwami, kamar lokacin da take jinin al'ada ta samu tawaya, to sai aka mene, sai aka mata rangwami. Kamar abin da shafi yara ƙanana, an ba su dama su abin da shafi ɗauki Alƙur'ani mai girma. Wannan kuma umumul balwa ɗin kenan, su ɗauki Alƙur'ani mai girma yayin da suke neman iliminsa, yayin da suke neman ilimin Alƙur'ani mai girma, to ya halatta su ɗauki wannan littafi ɗin su karanta saboda su koye shi, saboda a samu son shi da ƙaunansa, su kasance suna aiki da shi tun suna ƙanana har lokacin da za su girma, kamar yadda Ibn Abi Zaid ya faɗa cikin muƙaddiminsa. Malam ke cewa wa yajuzu mashul lawhi lil muallimi wal muta'allimi ala ghairi al wudu, cewa ya halatta wanda yake mai karantarwa ko kuma ɗalibi mai koyon haddan Alkur'ani, ko ya karanta shi ya fahimce shi, to ya halatta ya ɗauki Alkur'ani mai girma ko da bayi da alula, saboda kiyaye wancan maslaha na haddace Ƙur'ani da kuma fahimtansa. An fahimta ko? Domin an saukar da Alkur'ani ne saboda a fahimce shi, a yi aiki da shi. Mala cewa mashul juz'i lil muta'allimi walau kana baligan, kuma ya halatta mutum ya ɗauki juz'i na Alkur'ani. Wannan shi ya fi dacewa. Yayin da kake so ka yi hadda, to ya dace ka ɗauki daidai gurin da za ka haddace ɗin, sai ka abin nan, sai ka haddace ba tare da ka ɗauko Ƙur'anin gaba ɗaya, musamman irin Ƙur'ani masu juzu'i juzu'i ɗin nan da aka samu yana nan guda 30 a kowanne izo biyu hakan nan a jiki. To wannan zai fi dacewa da wannan matsala ɗin, sai ka ɗauka sai ka karanta, in ka gama sai ka koma da shi. Amma in ka samu ka yi alwala, to wannan shi ne abin da ya fi dacewa, ka samu tsarki na asalin gaɓoɓi, ka samu tsarkin zuciya da kuma tsarkin wuri. To wannan yana cikin abin da yake sanya haddan ya maka sauƙi, kuma shaiɗan ya nisance ka. To ya halatta dai ko ma dai ya ne, ya halatta wanda yake neman ilimi ya ɗauki juzu'i na Alkur'ani ya karanta, ya shafa, ya juya a shafuffukan da asalin yatsansa da hannunsa, wannan babu laifi. Walau kana baligan, kuma ko da shi baligi ne, wannan an bashi wannan dama. A hakan nan abin da ya shafi a tafsirin Alkur'ani mai girma, idan ya zama cewa Ƙur'ani an fassara shi ne, musamman tafsirin da wato maganganun tafsirin, rubutun tafsirin ya fi Ƙur'anin yawa, to wannan gabaki ɗaya ma suka ce ya halatta mutum ya ɗauke shi ko da baya da tsarki, ko da ba na neman ilimi ba, kawai ya ɗauka haka, ya halatta ya ɗauka. An fahimta ko? Saboda suna ce yana cikin istithna'at na wannan ka'ida, majtama al-halal wal haram illa ghulliba al-haram. Saboda Alkur'ani mai girma bai halatta a taɓa shi yayin da mutum yake da mene ba, yayin da mutum baya da tsarki ba. Amma kuma tafsiri ya halatta mutum ya ɗauka ko bai da tsarki. To a nan gurin suka ce da a fifita mene, ɓangaren tafsiri ɗin, sai a ɗauka ko da ko babu tsarki ɗin, sai zama wa Ƙur'ani shi tabi' ne li at-tafsir, li'anna at-tabi' tabi', li'anna at-tabi'a tabi'un. An fahimta ko? Saboda kenan tunda shi yafi yawa, to sai zama Ƙur'ani shi yana bin hukuncinsa ne. Ko mun ce wanda yake bayi da tsarki zai iya ɗaukan tafsiri ya karanta, To kuma Qur'ani kenan yana bibiya zuwa ga tafsiri ɗin, tunda ma'anan Qur'ani ne ba Qur'anin kansa ba. Malam yake cewa a sa'an nan akwai abin da shafi yau abin da shafi idza kana al-mushaf aw juz'uhu fi hirzin min jildin. Yawa, sa'an nan in ya kasance yana cikin fata ne, kamar da ba bi ma'ana sabanin masalan da malam ya ambata, yana abin nan, wasu daga cikin malaman Malikiya suna ganin inda yana cikin fata ne ko yana cikin wani abin da ya shafi kwantena, to ya halatta ka ɗauka, tunda ba shi ka taɓa ba. Abin da aka hana shi ne ka shafe shi. An gane ko? Wannan wasu daga cikin malaman Malikiya suna ganin wannan. Malam ce wa yukrahu lis-sibyani, makaruhi ne ga asalin ƙananan yara massul mushafi, su shafi alƙur'ani su kutum da gudansa, bi ma'ana ƙur'ani izo 60. Makaruhi ne su shafi ƙur'ani izo 60 aljami'i lil qur'an, wanda ya hada ƙur'ani gaba ɗaya daga Baƙara hannasi ko daga Fatiha hannasi, min gairi wudu, ba tare da sun yi alwala ba. Me yasa ya zama makaruhi? Saboda a hani da ya zo Allah ya massal qur'ana illa tahir, cewa manzala sallam ya faɗa a cikin hadithin da ya zo daga Amr bin Hazm, wancan hadisi dai wanda Ibn Hazm yake cewa talaqqathu al-ummatu bil qabul, wanda cewa qabulun nasi lahu yughni an isnadihi, cewa tunda al'umma sun yi ijma'i da yin aiki da shi, akwai hukunce-hukunce masu yawa a cikin hadithin, kuma al'umma sun ɗauka suna amfani da shi, to ya ce wannan karɓan da al'umma ta yi ma baya buƙatan sai ka je ka duba sanadinsa. An fahimta ko? To a ciki sai ce Allah ya masa alquran illa tahir, cewa ba kar wani ya shafi alqur'ani sai yana da tsarki. To shi kuma yaro ɗan ƙarami an ɗauke masa alƙalami, saboda haka wannan maganin bai shiga ciki ba. Kenan ga asalin cewa ga hani, an duba ɓangaren hani ya zo, za a iya cewa ya an fuskantar da hanin zuwa ga kowa da kowa. To sai aka yi kallo na biyu, sai haka kuma yaro ai shi baya cikin waɗanda ake musu khitabi da shari'a, domin mazala cewa yi rufi alƙalamu an thalathatin: anin na'imi hatta yastayqizu wa an sabi hatta yablugh wa anil majnun hatta yufiq. Wannan hadithi a ingantacce ne, yana cikin Sunan Abi Dawud. An fahimta ko? To sai malamai suka duba, malaman Malikiya suka dubi akan wannan, suka ga cewa ga hani ga kuma shi yaro, wato hanin ba zai fuskance shi katse ba. Suka ce kawai to mu ce makaruhi ne. Sai aka ce to shi kenan makaruhi ne ga yaro ya ɗauki abin da shafi mushafi ya karanta. To kuma in wannan yaro in ya kasance mai neman ilimin Alkur'ani ne, ya ɗauka don ya karanta, ya nemi ilimi a cikinsa, ba wai kawai ya karanta ta'abbud ba. Da misali ka kaddara ya haddace Qur'ani, baya ya ɗauka kawai don ya karanta ya samu lada, ba na neman ilimi ba. To ga a can baya muka ce baligi bai halatta ya ɗauka ba sai yana da alola. Amma baligi ya halatta ya karanta Qur'ani ko da baya da alola idan ya kasance mai neman ilimi ne, kamar a makaranta haka, ko an buɗe makarantar hadda na manya, a sai je ya shiga, to wannan a zai iya karanta Qur'ani ko da mene, ko da bai da alola. To yanzu kuma muna maganar yaro ne. To shi wannan yaron ya halatta shi ma ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta ba don neman ilimi ba, tunda mun a baya mun ce in dai don neman ilimi ne ya halatta. To kenan a nan sai ya ce makaruhi ne yaro ya ɗauka ba don neman ilimi ba. Ina ganin kuma daga nan ne a babin ya ƙare. Sai ya ce wa mujibatul ghusli arba'a. Yanzu zai bayani akan wani fasali, ya ce faslun, rabewa. Wa mujibatul ghusli arba'atun, cewa abubuwan da suke tilasta wanka guda huɗu ne. Ko da shike na lokaci ya harare mu, za mu tsaya a nan. In mun zo halka ta gaba insha Allah sai mu tashi akan mujibatul ghusl, abubuwan da suke wajabta wanka. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبل منا أعمالنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء، وارزقنا الصحة والعافية والتقى والصبر والإخلاص والتوفيق لما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح بلادنا، اللهم أصلح بلادنا واحفظ جنودنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا وأصلح بهم العباد والبلاد.